Shafa aka yi ku je ku ci lafiya. Ai ita wannan fasarar ita ce mafi girman abin da zai kamata Abba yi maza ba jam'iyyar su, domin su ma sun mara addu'a. Yanzu Idris, kaga dai ba a ce ka je ka ci haram ba, ka ji ɗaya, ba a ce ka je Allah ya isa ba, ka ji biyu, an yadda daɗi zaka ci, amma saboda waiwa jagora ne zai je wannan daɗin ba, aka ce to ba a so ka je ka ci lafiya. Shi gorin talaka da mai arziki shine wannan ai, cewa ku ci a nan ma ci a can. Kaga karɓar talaka zaka yana wannan gorin. To can ɗin ajiyewa ka yi da ka ce aje a ci daɗi lafiya, kaga kai ko ba komai da ba za ci wannan daɗin da kai ba, to me yasa ba za ka tsaya ci da kai ba? Abba, ka ci daɗin ka lafiya, mu muna tare da kai. Me yasa ku ba za ku haƙura ku zo a ci da ku ba? Kun yadda naku ne, to me yasa ba za ku bashi ku bi shi ban ku ci haƙin ku tunda naku ne? Bai fi ce kar ku zo ba, bai kuma ce ba zan ba ku ba. Me laifin? Ni ina so mutane su fito su gaya min zunzurutun laifin Abba. Da yawa za su gaya maka cewa bai kamata Abba yi wa Kwankwaso haka ba. Kwankwaso nawa iya baya irin wannan? Ku me yasa sanna Kwankwaso duk abubuwansa na ikonsa duk ba ku yi faɗa ba, sai yanzu da ɗansa ya zo yana nasa? Wallahi sa a yi ba ɗan cikin sai tsayar ba, ɗan cikin kan katse ya zama gwamna a Najeriya, a wannan duniyar ta Najeriya. Wallahi sai ka haƙura, in kuma za ka haƙura ba, wallahi sai an ji ku da shara. Cin mutunci ne in ɗanka ya ce ba ni dama abin da ya kamata, ni aka rantsar, ni aka rantsar, ni za a yi wa hisabi ba kai ba. Kai ka ji da naka, ni kamar ni ji da nawa. Abba ya taɓa yi wa Kwankwaso, Kwankwaso ya taɓa neman wani abu a gun Abba bai masa ba. Abin da ya shafi duniyar nan da ya bai huce abin da ya shafi sutura, muhalli, abinci, magani asibiti ba, karatun yara. Wanne ya ce Abba ya mar bai ba, wanne ba zai mar ba kuma? Sai ya bi ka ya bar Allah. Mai za Abba shi ya fara? Kuma shi Abba ai bai faɗa da Kwankwaso ba, kuma bai zagi ba. Ko shi Ganduje da farko bai faɗan ba, bai zagi ba, bai fara magana ba sai da ya gaji da zagin da yan Kwankwasiya suke mar. Shi ma Abban ba kiyaye shi ba, in dai za a ci gaba da zaginsa da cin mutuncinsa, shi ma zai kara nasa mutuncin, ba zai zauna ba.
Zai fito zai magantu.
Dole, shi ba ɗa ba ne. Shi ne kuskuren da za su yi. Kwankwaso muke bi, Kwankwaso muke, ya halatta ku yi, kowa yi, amma ku duba zamani, ku kiyaye zamani. Ka tsaya ya zama gwamna, an tsaya ka zama gwamna, labari ne wannan. Kuskuren da Abba zai kawai faɗa maka, ya ci mutuncinka, ya ci gaba da tone-tone, ɗabi'a ta mutane, ya ce zai faɗa da Kwankwaso da zagi da cin mutunci. Amma har yau ne a ilimi na ban ga inda Kwankwaso Abba yi man laifi ba da zai canza, ban ga inda man laifi ba.
Dan fada shugaban kasa ne kai, kana jin abin da yake faruwa a mataki na ƙasa. Garba Koro, suna ganin ma daga wannan karɓar Injiniya Abba Kabiru Yusuf da aka yi kamar har yanzu tana ƙasa tana dabo. Siyasa ce ko kuma dai kamar yadda ya faɗa din yana ne yana ci gaba da tuntuɓa kar kuma a dawo da baƙo ya sha.
To ai shi Kwankwaso ko ya da Abba ya karye, ba zai sake daraja gurin. Yawwa, to na farko dai plan ɗinsu na su sa Ahmad Garban Bichi, in Abba ya dawo za a kuma yin sa. Ko Abba koma ya gurin sa yanzu, abin da suke mada za su koma masa yanzu, za su ƙara kula shi. Ai na gaya maka an kukula shi. Wannan labarin da na baka, ni ina da yadda na ji shi, na san shi, ba kirkirarsa ne ba. Barazanar da ake wa gwamna za a canza shi da Ahmad Garba Bichi, ba kirkirarsa ne ba, ba kirkire shi ba. Kuma yanzu Abba ya koma gurin sa ya wace siyasar shi ya zama ba je ko ina ba, ko sati 2 ba ba, ya tafi ya je yana haɗo kai da jam'iyyar da zai koma. Kaga ashe in mai masoyin Abba yana da hankali, ko shi mutanen da suke bin Kwankwaso suna da tunani, ashe dama mugunta zai wa Abba. Ya san babu jam'iyyar, bai kuma ce a fita ba, ya san babu. A cikin bayanin sa ma ai kogon da yake cewa in ba da rashin haƙuri irin mutum ba, APC nan muna tattaunawa da su. To kaga ma ya shirye shi ma zai koma kenan. To wai kana so ka koma kana tattauna da su, Abba zai koma bai taimake ka ba. Ka yadda baka da jam'iyya, amma ka ki yadda cewa baka da jam'iyya, har kana bai mutane misali cewa ka ci zaɓe local government kaza. Shin ka yarda da hakan yanzu kake cewa zaka canza jam'iyya tunda Abba zai gudu? Rike jam'iyya ta kaman ka zauna a ciki. Ka san suna magana, suna da ilimi nasu na dabarar su ta duniya, amma ba sa yarda cewa mutane ne da yawa suke sauraron su kuma suna fassara zancen su da na yau da na gobe da na jiya. Ba sa yarda da wannan, shi yasa suke shan wahala. Kai da kace jam'iyyar nan kana kirari da ita ka ci zaɓe, to ita ma baka bata ba, kai da ka lalata ta. Ka ci zaɓe da mai kayan daɗi, ita ka tallata aka zaɓe ka, ka zo ka raba ta. Me suka yi maka? Me suka yi maka masu jam'iyyar? Ka haƙura man da abin da suka yi maka, tunda sun maka ranar da baka yi musu ba. Baka da jam'iyya suka baka.
Yasa zaka zo ka kore su kai taka a ciki kuma sa sunan wata man ka nemi rijistar ta, sai ka raba ta biyu, suka tafi kotu da kai. Kai kana rigima da jam'iyyar da ka samu ka ci arziki a cikinta, ba a je ko ina ba, ka ci amana jam'iyyar. Kai a matsayinka na jagora, Abba yana ta binka, yana ta binka. He da ya tabbatar fa ka kashe jam'iyyar nan, ya ce to a nemi jam'iyya, ka ki yarda. Yanzu kuma ka zo kana tara mutanen ka, kana cewa kana tattauna da APC nan, ya kamata ka shiga da darajarka. To wace daraja kake nema bayan an tafi kotu za a ƙwace sun baka? Ka rasa mutum shi abin ka san mutanen nan suna fama da makaru, wani abin a rugutso maka shi ta nan, suna ƙoƙari. Allah ya san irin aradin da suke karɓa, amma da sun zo suna wani abin, kasan ko dai sun jefu ko ba su da gaskiya, babu dalilin yin wannan abin gaba ɗaya.
To amma fassarar kalmar aje a ci daɗi lafiya da take ta yawo, shi kansa Kwankwason ya faɗe ta, ya ce ku je ku ci daɗi lafiya. Wace fassara Garba Kore zai?
Me laifin cin daɗi? Shafa aka yi ku je ku ci lafiya. Ai ita wannan fasarar ita ce mafi girman abin da zai kamata Abba ya mazai ba jam'iyyar su, domin su ma sun mara addu'a. Yanzu Idris, kaga dai ba a ce ka je ka ci haram ba, ka ji ɗaya, ba a ce ka je Allah ya isa ba, ka ji biyu, an yadda daɗi zaka ci, amma saboda waiwa jagora ne zai je wannan daɗin ba, aka ce to ba a so ka je ka ci lafiya. Shi gorin talaka da mai arziki shine wannan ai, cewa ku ci a nan ma ci a can. Kaga karɓo talaka zaka yana wannan gorin. To can din ajiyewa ka yi da ka ce aje a ci daɗi lafiya, kaga kai ko ba komai da ba za ci wannan daɗin da kai ba. To me yasa ba za ka tsaya ci da kai ba? Abba, ka ci daɗin ka lafiya, mu muna tare da kai. Me yasa ku ba za ku haƙura ku zo a ci da ku ba? Kun yadda naku ne, to me yasa ba za ku bashi ku bi shi ban ku ci haƙin ku tunda naku ne? Bai fi ce kar ku zo ba, bai kuma ce ba zan ba ku ba. Me laifin? Ni ina so mutane su fito su gaya min zunzurutun laifin Abba. Da yawa za su gaya maka cewa bai kamata Abba yi wa Kwankwaso haka ba. Kwankwaso nawa iya baya irin wannan? Ku me yasa sannan Kwankwaso duk abubuwansa na ikonsa duk ba ku yi faɗa ba, sai yanzu da ɗansa ya zo yana nasa? Wallahi sa a yi ba ɗan cikin sai tsayar ba, ɗan cikin kan katse ya zama gwamna a Najeriya, a wannan duniyar ta Najeriya, wallahi sai ka haƙura. In kuma za ka haƙura ba, wallahi sai an ji ku da shi. Ka ji na rantsi da duk wanda yake tunani Kwankwaso gobe ya gwada ya tsaye da ɗansa ya gani, wallahi sai ya samu kansa a wannan rana. Na rantse ma da Allah, sai dai mutuwa yi daga yin gwamna, amma dai za shekara 4 ko 8, wallahi sai an samu kai a wannan rana. Cin mutunci ne? In ɗanka ya ce ba ni dama abin da ya kamata, ni aka rantsar, ni aka rantsar, ni za a yi wa hisabi ba kai ba. Kai ka ji da naka, ni kamar ni ji da nawa. Abba ya taɓa yi wa Kwankwaso, Kwankwaso ya taɓa neman wani abu a gun Abba bai masa ba. Abin da ya shafi duniyar nan da ya bai huce abin da ya shafi sutura, muhalli, abinci, magani asibiti ba, karatun yara. Wanne ya ce Abba ya mar bai ba, wanne ba zai mar ba kuma? Sai ya bi ka ya bar Allah.
To amma Alhaji Garba, baka tunanin waɗannan masu riƙe da madafun ikon da ake ta zargin a baya da mun Kwankwaso ne kasu, shugabannin ƙananan hukumomi, 'yan majalisun tarayya da na jiha, ba za su yi wa Abba shigo shigo ba zurfi ba, sai an je bakin gabar kuma su zare su zo su yi aikin da ake ganin kamar shune ne na Madugu?
To ai su yi, ni ba zan ce ka su yi ba, su yi magani, su yi magani. Ni dai na san tarin awaki ba zai kai ƙarfin doki guda ba, zai bi ta kansu. Na kusan mulki ikon Allah ne, Abba ya bashi dama. Ni ba zan ce su bari ba, zaga su su yi, ga su ga hinan. Shi za ya san nasa. Duk inda yake yanzu ya fi Garba sanin nasa, ya san kuma wanda ba nasa ba. In ma munafunci ne, ya san wanda suka hada masa, ya san wanda ba su hada ba. Domin abin da ya faru, in ba munafunci ba za a zaga Kwankwaso ita wannan fushin ba, sai dai a rarrashi Kwankwaso. Oga, ka yi haƙuri, kamar filat ɗin da Abban ya yi, ya ce local government 44 su kira gare shi gare shi. An yi demokuraɗiyya nan. Ai duk 'ya'yansa ne suka ce baba to waye shi da ba zai ji shawarar 'ya'yansa ba? Waye shi? In 'ya'yanka sun baka shawara, kana nufin ka haife su har yau kai su ba su da hankali suka har yau? Sai baka nan ne duniya za ta yi daidai su yi hankali?
To ya je ɗaki mai samu Kwankwason yi.
Ka san nawa aka yi? Abban ne zai yi wannan bai je ɗaka ya samu Kwankwaso ba? Ka ji fa abin da Kwankwason ya faɗa a duniya fa, da bakinsa ya faɗa. Ya ce ba dan gazawa da rashin haƙuri ba, ai ni ma ina tattaunawa da wasu. To kana ta gaya min kana tattaunawa da wasu, ka gaya min ran da za a shiga. Sai lokaci ya ƙure mana? Haba Malam Idris, mu ji tsoron Allah fa.
Wai to shi me yake nema a APC da babu a NPP? Suka ce ai shine abin da suke.
Abin da yake nema a APC shi ya samu a NNPP. Na farko dai jam'iyya, NNPP kuma mai gidansa ya kashe ta, akwai zarge-zarge.
Ko ba komai, duk ɗan da yake cikinta yana da kokwanto a ciki. Kokwanton zai zauna bayan ga rikakkiyar jam'iyya zahira zahira ba baɗila ba. Kaji na farko kenan. Ko ba komai zai samu nutsuwa, ya shigo jam'iyya mai rai, an karɓe shi, zai samu nutsuwa. Mukiyi kuma APC da ake gaya masa yana da mukiya, shi a yan NPP ba shi da su. Mukiyan yan NPP ma an sun fi na APC, dan na APC ba su raba shi da mai gidansa ba. Na yan NPP da kuke tare da su a matsayin ku kuke kare masoyansa ne, ku kuka ga mai gidansa yake zargin sa. Ai za ta fito tana nan a hankali. Amma APC, waye zuga Kwankwaso? Waye zuga Abba ya ce karɓi da Kwankwaso? Waye zuga Kwankwaso ya ce karɓi da Abba? Ai APC tadda mu yayi mu siyasa mu, wanda yaga ya kwanta da shi, ransa ya kwanta da shi, ya mu'amala da shi. Wanda ba zai ba, amma dai ya fi mu ai. Shi da gwamna ya zo, mu da mai muka zo APC?
Shi zai ƙara yin takara yana APC?
Rasun da rabansa. Amma mu ga wani ai mu ka san Barau muke yi, mu Barau muke mu. Wannan kuma na wani abu ne ba zuwa za a yi primary ba.
A za a yi primary election ne?
A na sani ni ne shugaban, amma dai ba ga mana dan takara ba yanzu. A kira mu goma a ce Abba Gida Gida ne gwamna, sai mu ce shikenan mun bi, babu da abin jamu a ciki, jam'iyya muke yi.
Su Barau ɗin duk za su bi?
To wannan kuma ai kaga ka tafi wani abu daban. Ni da kake tambaya ta ya ta amsa ta zaka samu. Su Barau ɗin ba su za su yadda ba su ce ku zo mu yi, Garba ku zo mu yi? Ai su za su yadda su ce ku zo mu yi.
Alhaji Garba, kafin mu karkare, a dunkule waccan takara da ake tunanin za a haɗa tsakanin Peter Obi da Kwankwaso. In ka kalli ƙuri'un da Peter Obi ya samu 2020, Yawwa, idan ka ɗauko na Kwankwaso, ka ɗauko kudu, ka ɗauko arewa, To ya kake kallon wannan tafiya?
Masu yawa ne. Ka ɗauko na Atiku. Suna da ƙuri'a da yawa, muna fuskantar barazana.
In dai aka yi wancan
In dai aka yi, ai na faɗa kafin yanzu, muna fuskantar barazana.
In aka yi Obi Kwankwaso.
Ƙwarai kuwa, amma wanda yake takarar a jam'iyyar mu ya fi ƙarfin su.
Shi Tinubu?
Ƙwarai kuwa.
Bisa wani dalili?
Ya san yadda zai yi wannan. Ai ba sa'a na ba ne, ba abokin zance.
Yana da maganin su?
Yana da maganin su, garanti.
Amma ca nake talaka ne zai dangwala, Alhaji Garba.
Yo, talaka dangwale nawa i bai samu ba? Ka manta shi Kwankwason ya ce sun ci kuma sun ci muka karɓe su? Ba sa son wannan maganar ai. Ka san har martani suke mayan muni. Ai Allah ya yi kaza a lokacin, ka san duk gashi nan. Ni ina farin ciki, amma dai kun san ba Garba ƙarya, Garba ba ƙarya yake ba. Duk cikin ku ba wanda ya san ba gaskiya nake faɗa ba. Ku zauna. Kaga ai shi al'amarin Allah, Malam Idris, dole sai ka yarda da zamani. Mai laya ke mai zamani. In dai zamani ne, to Allah shine zamani. In ya zo da abin sa ka kiyaye shi, shine amsa kawai. Duk mutanen nan da suke wannan abin sun san Allah shine zamani. A yanzu Abba zai to sai ya ga dama, sai ya ga dama a jihar Kano mutanen da suke Kwankwasiya za su bi Kwankwaso, sai Abba ya ga dama.
Kamar yaya?
Wallahi zai raba shi da su, duk zai iya raba su da su. Kowaye a Kwankwasiya, sai wanda baya so ne zai bi Kwankwaso, sai Abba baya son ka. Allah shi ne zamani, kuma ni na faɗi wannan.
A ƙarshe me za shi da al'umma?
To na farko dai, Kano ta kamo hanyar zaman lafiya. Mutanen Kano, addu'ar ku ta karɓu, to amma ku ci gaba da yi. Wallahi ba dan addu'a ta karɓu ba, da ba mu samu kanmu yanzu a shirin da muke so mu samu. Ka san idan addu'a ta karɓu sai ta ɓata wani, kuma sai ta gyara wani. Kuma in ka duba hukuncin Allah ya isa misali, Allah yana ɗauke uwa, yaro bai isa yayi ba, ba ruwan Allah. Kuma in ya ɗauke uwa sai a samu wani ci gaba. Allah yana ɗauke uba, yara ba su balaga ba, su ne ake kira marayu, kuma su rayu su yi arziki. Ba ruwan Allah, baya barin wani don wani ji daɗi. Allah dan farin cikin Kwankwaso ba zai ba Abba Kano ta halaka ba. Abin da muka yi imani da shi kenan, ba zai bar Kano ta halaka ba dan farin cikin Kwankwaso. Gwara Kwankwaso ya bakin ciki dubu, Kano ta gyaru. Idan dan Kano ta gyaru ne Abba zai wannan, Allah ka yarda Kano ta gyaru, domin Kano ba ta da lafiya. Wannan shine kawai kiran da zan yi mutanen Kano. Addu'a ce tamu, kira ne namu, ba suka da hasada da baƙaƙen magana ga shugabanni ba. In muka yi wannan sai mu jira Allah ya yi mana hauran, sai mu ga abin da Allah zai yi. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.